أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدي بعد ذلك فله عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدي بعد ذلك فله عذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا، يا ku jama'ar musulmi muminai wanda kuka yi imani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kutiba alaikum alqisas fil qatl, an wajabta muku ramuwa fil qatla a cikin waɗanda aka kashe in an yi kisan kai, kisan kai ya tabbata to an wajabta ramuwa. Wannan ayoyi da aka karanta tun daga wa ilahu kuma ilahun wahid la ilaha illahu arrahmanur rahim, ana magana da kowa da kowa ne, ko mutum shi kadai, ko mutum shi da jama'a, ko namiji ko mace, ko ɗa ko bawa, har kafiri ma ana kirawo shi ya zo ya ga waɗannan abubuwan mamaki don ya musulunta. Ha kuma wanda suka yi da'awar su mutanen kirki ne na gargari ne masu shiga aljanna, saboda su aka karanta aya da ta ƙare laysal birru. To amma wannan aya da muke karantawa yanzu ta keɓanci hukuma, gwamnati, domin su ke da ikon ramuwa in an kashe mutum. Ba wanda yake da ikon an masa kisan kai ya kama wanda ya kashe ɗin ya rama. Musulunci bai yarda da wannan ba. Komi ƙarfin dangi ba su da iko a kashe musu mutum su taru su rama, a'a sai hukuma. Duk abin da za a taɓa jini ya fito, to musulunci bai yarda wani ya wa kansa ba. Saboda haka ko da bulala ta ƙazab ta shan giya ne, ko ta shan giya ne, ko yin ƙazab cewa wani mutum shege ko ce masa yayi zina ne, balle ba kamar yankan hannu na sata, balle yankan hannu da ƙafa na ɗan fashin da bai samu kuɗi ba, ko ɗaurewa har ya mutu ɗan fashi da makami wanda ya samu ya fashi, ko kuma a kashe shi a can ɗan fashi da makami ɗin. Duk da abin da ya zama za a yi shi jini ya fito, to ba yadda musulmi su yi wa kansu ba, sai hukuma ce za ta yi. Don saboda in mutane sun yi wa kansu, to abin ya dinga yaɗuwa kenan bai da iyaka. Misali wani ya yi maka sata, ya yi maka sata sai ka tara jama'an gidanka ce jama'a me Allah ya ce ai wa ɓarawo ne, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Allah ya ce barawo namiji ko mace in an kama su yanke hannunsu, to shikenan ku kawo mana wuka mu yanke hannun wannan barawo. A gidanku in kun yanke masa hannu to ba za ku zauna lafiya ba. Allah bai ce ku yi haka ba. Ba kamar yadda in lokacin sallah ya kama kowa ya yi alwala ya yi sallah ba ne, wannan umarnin ba irin wancan ba ne. Wannan hukuma ce ta yake da ikon yanka wannan wuya na wannan hannu na wannan mutum. Don abin da yasa aka mai da shi wajen hukuma, idan mutum ya maka sata Kuka taru kuka yanke masa hannu, sai danginsa su je su lissafo kuɗin bakin wanda ya sata, sai zo su zube muku, sai su kama ɗaya daga cikin ku su yanke hannunsa, su ce sun rama. Wayannan dangi ma sai su koma. Ha kuma in an yi kisan kai ɗin, idan wani wasu dangi sun rama, to shike wancan dangi ma za su tashi. Saboda haka sai ya zama babu zaman lafiya kenan. Saboda haka lalle hukuma ce take da ikon in an wa mutane kisan kai ta rama. In ba ta rama ba, to ta bari kenan a dinga kashe juna, lokaci kuma ya ɓaci kenan. Saboda haka ne ake wannan ayoyin suna magana da hukuma ne. Kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an wajabta muku ramuwa a cikin kisan kai. Alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsi bil unsi. Idan ɗa ya kashe ɗa, a kashe shi, idan dukkan shaidu sun tabbatar ya kashe shi da gangan ne, kuma ya kashe shi da abin da yake kashewa ne, kuma akwai shaidu, kuma lokacin da ya kashe shi ɗin nan yana nan da lafiyarsa da hankalinsa, babu da ya taɓa hankalinsa, kuma bai nadaman cewa a'a ya je saran itace ne ya sare shi ba, ko ya je harbe barewa ne ya harbe shi ba, a babu wata hanya ta fita, to sai a rama. In an zo ramawan, hukuma ce za ta rama wa mutumin wanda aka yi masa kisan kai. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Duk mutumin da aka kashe da gangan da zalunci, to hukuma lalle za ta taimaka wa danginsa ta rama wa dangin, in ba haka abin zai dinga yaɗuwa ba iyaka. Wal abdu bil abdi, in bawa ya kashe bawa a kashe shi. Anan alhurru bil hurri wal abdu bil abdi umum ne wanda yake yuradu bil khusus, domin in mutum ya kashe ɗansa ba a kashe shi, kaga shi ɗa ne, ɗan nasa ma ɗa ne, amma in ya kashe ɗansa ba za a kashe shi ba, sai dai idan ya danne shi ya wasa wuƙa ya yanka shi, ko kuma ya ɗauko shi ya jefa a rijiya, ya kawo babban dutse ya jefa cikin rijiyar akai ya kashe shi, to wannan kan hukuma za ta kashe uban. Amma ko da menene ya kashe ɗansa ba a kashe shi. Alhurru bil hurri wal abdu bil abdi kenan. Haka kuma idan ɗa ya kashe bawa, to ɗan nan ba za a kashe shi ba, sai a biya diyar wannan bawa. Sai dai in ya kashe shi da gangan a cikin cewa sai na kashe ka kowa yana ji, sai na kashe ka, sai na kashe ka kowa yana ji. To in yayi wannan, to za a kama a kashe shi saboda tsare gaba. Ko da yake Abu Hanifa da Sauri suka ce idan ɗa ya kashe bawa a kashe shi kamar yadda annan nafsa bin nafsi take a cikin suratul Ma'ida. Amma Imam Malik da Imam Shafi'i sun ce a'a, tunda nan an ce alhurru bil hurri wal abdu bil abdi, to in ɗa ya kashe ɗa a kashe shi, bawa in ya kashe bawa a kashe shi, amma bawa in ya kashe ɗa sai a kashe shi, ɗa kuma in ya kashe bawa sai ya biya kuɗi. Alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsi bil unsi. Mace kuma in ta kashe mace a kashe ta, amma kuma idan mace ta kashe namiji ma a kashe ta, amma in namiji ya kashe mace to sai a yanka masa diya kenan. Duk waɗannan abubuwa idan fa an tabbatar da ganganci ne, in a cikin kuskure ne kam, to diya za a biya. Diyar kuma in kuskure yana kama da ganganci sai a tsananta a yi ta mughallaza. Alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsi bil unsi. Kuma a nan har yanzu akwai a ƙa'idar da ake aiki da ita wanda ba ita ce zahirin nassi ba a nan. Zahirin nassi annan nafsa bin nafsi bin nafsi, idan mutum ya kashe mutum a kashe shi, to wannan ya haɗa musulmi da kafiri da ɗa da bawa, domin dukkansu nafsu ne. To a nan idan musulmi ya kashe kafiri wanda yake a zimmi, wanda yake kaɗon amana, to za a kashe shi. Wannan duka in ba yafe fa ba, in ba yafe ba ne ake kashewa, amma in dangin jini sun yafe sun ce a biya su diya sai a biya su, in sun ce sun yafe saboda Allah kuma sai a A ba su, Allah zai ba su lada. Idan jama'a masu jinin ɗayansu ya ce ya yafe, sauran suka ce ba su yafe ba, sauran suka ce sai a kashe shi, ɗaya kuma ya ce a'a, ni na yafe, a biya diya. To sai a rinjayar da na mutum ɗaya ɗin, a biya diyar ko waɗannan sun ƙi. Idan ɗayansu ya kuskura ya ce to ni kam duk inda ya shiga sai na je na kashe shi, to in ya je ya kashe shi bayan an rinjayar da mutum ɗayan nan, to in an kamo mutumin da ya ce ni kam ban yadda ba kuma duk inda yake a duniya sai na kashe shi, in an kamo shi ba yadda za a yafe masa, sai a kashe shi, ba za a biya diya ba wannan kam. Haka kuma wanda ya kisan gila, haka kuma wanda ya ce ya yafe a gaban jama'a, daga baya sai mutane suka zuga shi, mutum banza, dan abin duniya, ina amfanin rayuwarka, ina amfanin rayuwarsa, ya kashe maka wani ka karɓi yan kuɗi ko karɓi yan raƙuma sannan ka bar shi. Aka zuga shi ya biya kashe mutumin, to wannan ba za a yafe ba, in an kamo shi kashe shi za a yi, ba wata magana. Kuma akwai annan nafsa bin nafsi, har yanzu rai in ya kashe rai a kashe shi ɗin. Idan mutane kamar guda bakwai sun taru sun kashe mutum ɗaya, to duk gabaki ɗaya sai a kashe su bakwai ɗin nan. Don saboda, amma kuma nassin sai dai an ɗauko ma'anar walakum fil qisasi hayatun, amma alhurru bil hurri da annan nafsa bin nafsi ba za ta ba da fa'idan wannan ba. An tambaye Sayyidina Umar me yasa saboda an kashe mutum ɗaya ka kashe mutum bakwai? Yace mutum bakwai ɗin nan su ne suka taru kashe mutum ɗayan nan. Law tamala alaihi alu San'a la qataltuhum bihi, da mutanen birnin Yaman gabaki ɗaya suka taru suka kashe shi, to zan kashe su gaba ɗaya. Haka kuma mutanen Harura zamanin Sayyidina Ali sun taru sun yanka wani mutum, da suka yanka shi, Sayyidina Ali ya ce a kira su, ku ba mu mutumin da ya yanka shi. Sai suka haɗa baki suka ce dukanmu ne. Aka ce ku fito da mutum ɗaya da ya yanka shi, suka ce dukanmu ne. Aka yi, aka yi, suka ce dukanmu ne. Sayyidina Ali ce duk a kashe su gaba ɗaya, duk aka kashe su. Wannan me aka tare? Wato ma'anan in wani ya kashe wani a kashe shi ɗin don saboda a hutar da yawan kashe-kashe ne. Kowa in ya san in ya kashe mutum za a kashe shi, to ba zai kashe mutumin ba. In bai kashe mutumin ba kenan, to an raya wannan mutumin, shi ma wannan mutumin da za a zai kashe an raya shi, kaga an raya mutum biyu kenan. To in an bar wannan ƙofa, mutum huɗu za su kashe mutum ɗaya in sun ce dukanmu ne a ƙyale su, ko mutum bakwai za su kashe mutum ɗaya suka ce in sun ce dukanmu ne za a ƙyale su. To in mutum yana son kashe mutum zai je ya hayo sojojin haya kamar guda shida su taru su kashe mutumin, in ai zo an yi magana su ce dukanmu ne a ƙyale su. To kaga babu, ba tsare jini kamar yadda ake so din ba kenan. Saboda haka ko jama'a ne suka taru su kashe mutum ɗaya, sai a taru a kashe jama'an don saboda tsare gaba, kada kisan kai ya ta yaɗuwa. Ko wannan harka ta hukuma ce, saboda an san ita hukuma ba wanda yake iya jayayya da ita. Idan wani ya kashe wani, hukuma ta yi bincike ta tabbatar da laifi ya cika. To, a gaban hukuma, ita kaɗai take da ikon zartar da wannan hukunci kuma za ta zartar. In ta zartar da wannan hukunci, duk wani dangin wancan mutumin da ya tashi yake bai yarda ba, to yana yi da hukuma ne, hukuma za ta yi maganinsa. Amma in ba haka ba, in aka bar talakawa su ke rama wa junansu, to ba hukuma kenan, ko ba zaman lafiya kenan. In dai talakawa suka zama kowa aka yi masa kisan kai shi zai rama da kansa, to ba hukuma kenan ko ba zaman lafiya kenan. Balle fa in hukumar ta zama tana tsoron waɗansu mutane, su ko sun yi kisan kai sun fi ƙarfi a rama, sun fi ƙarfi a musu shari'a, to wannan zaman lafiya zai gagara kenan, kuma an rushe hukuma, ba ta da aiki kenan, ba ta da amfani tun da yake ba ta da iko. Saboda haka lallai ne in wani ya kashe wani, dukkan hukunce-hukunce sun tabbatar ma ba mafita sai a rama kawai. Ba abin da zai hana a rama sai waliyan wannan jinin wannan mutum sun zo sun ce sun yafe a biya su diya, ko kuma sun yafe gaba ɗaya, to shikenan wannan sai su rubuta su sa hannu, kuma ba daman a tayar. Amma in ba haka ba tilas sai an yi haka, in ba yi haka ba to za a dinga ɓata ƙasa kenan, a ta kashe-kashe da juna. Alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa.
Idan dai annabin Allah mursali ulul azmi ya kashe mutum ba da gangan ba, cikin kuskure, amma zamansa a garinsu sai ya gagare shi shekara 10 ya bar garin. Fa wakazahu Musa fa qadi alai. Qala hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu innahu al-ghafurur rahim. Har zuwa waja'a min aqsal madinati rajulun yas'i, a har zuwa fa kharaja minha khaifan yatarqab. Dole sai da ya bar garin yana jin tsoro kada a kama a kashe shi saboda ya yi kisan kai. Da aka bashi annabci ma, je ka kai wa'azi, sai ce aiko na yi musu kisan kai, daga gani na ba maganan wa'azi za su yi, maganan ramawa za su yi. Qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtuluni. Kenan balle wani. Saboda haka in ana son zaman lafiya, kullum wani ya kashe wani to a kashe shi, to an zauna lafiya kenan. Amma wani ya kashe wani a ƙyale shi, a rubuta takardu a jefar, wani ya kashe wani a ƙyale shi, a rubuta takardu a jefar, to wannan zai waye kan mutane ya zama kenan kowa aka yi masa kisan kai ya rama ba hukuma. Wannan zai hana zaman lafiya. Saboda haka wannan aya tana fuskantar hukuma ne, ba da wasu jama'a take magana ba. Annan nafsa, al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsi. In mace ta kashe mace a kashe ta. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda aka yafe masa daga jinin ɗan uwansa, fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. To za a kashe shi din, sai ce shi ya yafe, a biya shi diya. To in an biya shi diya, to ya bi a hankali gwargwadon yadda za a biya diyar, kar ya je ya riƙa matsa mutane ce don kun samu mu kashe mutanen ku ba, shine kuke mana ƙwauro, to ku biya, in ba haka ba sai mu tada hukuncin. A'a, kar yi haka. Wan ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf, ya bi a hankali shi mai jini wanda ya ce ya yafe, ya bi a hankali a biya shi. Wa ada'un ilaihi bi ihsan, shi ko wanda ya ce aka ce kuɗi ake so ya biya, shi ko ya maza maza ya biya su biya dukiyar nan, su aƙila su biya dukiyar nan, kar su ce yanzu kun kowa biya me za a yi tun da yake an riga an zartar da hukunci. To su ma su biya, wanda zai bi ya bi a hankali, wanda zai biya ya biya cikin kyautawa. Bismillah, sun ɗaya ko mutane. Za ka shiga musulunci, kai haka, ce la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallama, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa aka ce tun daga zuciyarka har bakinka tabbata Allah shine Allah, shi kadai shine mai sama, shi mai ƙasa, mai kowa da kowa, shi kadai ake bauta, shine Ubangiji. Kuma kace ka tabbata daga zuciyarka har bakinka Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, yana isar da aikan Allah. Ka tabbata, ka tabbata ko? Kace ka tabbata tun daga zuciyarka har bakinka Yesu ba dan Allah ba ne, Annabi Isa bawan Allah ne, ruhu ne daga Allah. Yadda Allah shi ke jefa ruhu cikin kowace mace in ta samu ciki, haka Allah yake ya jefa ruhu a cikin Maryamu ta aife shi. An sani kowane namiji ba shi ke jefa ruhu a cikin matarsa ba, Allah ne mai jeho wannan ruhun. To aka jeho ruhu mai tsarki, Maryamu ta haifi Annabi Isa, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ta tabbata, alhamdulillah, yau ka zama musulmi, duk musulmin duniya ɗan uwanka ne, kuma duk abin da yake wajibi akan musulmi yau ya zama wajibi gare ka. Zaka kame bakinka, ba za ka sha ruwa ba har rana ta faɗi. In dare ya za ka yi niyyan mu za mu karasa wannan azumi tare da kai. Muna fata Allah ya baka dukiya ka fidda zakka, kuma Allah ya baka dama ka je haji. Duk abin da musulmi baya yi yau kai ma ba za ka yi ba kenan, kamar cin naman alade, kamar shan giya, kamar duk abubuwan da aka ce maka ba su da kyau. Za ka je kai wanka, a koya maka sallah, kullum za ka yi sallah sau 5. Allah taimake ka. Masha Allah, muna maka wannan. Me sunanka? Na? Anek. To yanzu wani suna kake so? Idris, sanu mala Idris, sanu mala Idris, sanu ka sanu kaji. Muna maka murna mala Idris, ba da muna maka murna. Wannan addini na Allah ne, ba na Hausa da Fulani ba ne, kowa muna jiransa. X, Inix. Wa da'u lahu bi ihsan, shi ma wanda zai biya diya ko waɗanda za su biya diya, su aƙila su biya diyan nan bi ihsanin da kyautawa, kar su yi ƙwauro su ce sai yadda za su ga dama suke biyan wannan kuɗin. Wannan an jawo hankalinsa kar ya matsa musu wajen bin su da ƙarfi. Wannan ku an jawo hankalinsu su biya, kar su ɓata masa rai bayan sun masa kisan kai ya yafe, kuma kuɗin da za su biya ɗin ma su yi ta masa ƙwauro, kar su yi haka.
Zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Yin haka, yanke wannan irin hukunci cewa in an maka kisan kai a baka cikin zaɓi uku sai wanda kake so. In kana so hukuma ta kashe maka mutumin a gabanka kana gani, in kana so a biya ka diya, in kana so ka yafe don ka samu daraja a wurin Allah, duk yadda kake so haka za ka yi. Domin shari'un mutan da ba haka ba ne. Shari'ar mutan da Yahudu, in wani ya yi kisan kai ba wata magana sai a kashe ne kawai, ba wata magana. Su kuma Nasara shari'arsu don wani ya kashe mutum ba a kashe shi. Su sun ce addinin su addinin tausayi ne, don wani ya kashe wani ba za a kashe shi ba, haka yake cikin shari'ar su, sai dai a biya. To muku hanya biyun duka an ba mu, har ma an ƙara mana na uku. An ba mu hanyar a kashe mana murama, an ba mu hanyar mu karɓi diyya, an ba mu hanyar mu yafe gaba ɗaya. Zalika takfifun min rabbikum wa rahma. Wannan sauwaƙewa ne daga Allah Ubangijinku wa rahmatun da jin tausayin ku. Dama haka addinin namu yake, addini ne na tausayi kuma na yalwatawa. Kuma ni da dai ba da zalika falahu azabun alim. Duk wanda ya kuskura bayan ƴan uwan sun yafe sun karɓi diya ya ce shi bai yafe ba, ya bi mutumin ya kashe shi, ko kuma bayan yafe yayi shawara ko aka zuga shi ya bi mutumin ya kashe shi, to hakika za masa azaba mai tsanani a nan duniya, shine za a rama. In ko ba samu an kama shi a duniya ba, in an kama shi a lahira za a jefa shi a wuta dan ya kashe mumini da gangan kenan. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajzahu jahannamu khalidan fiha. Saboda haka a kiyaye, dukkan hukumar da take so ƙasar ta zauna lafiya to ba za ta yi wasa da kisan kai ba. Daga wani ya kashe mutum ne kawai, ko ɗan wane ne, a zartar da hukunci a kansa, ko kuma wane ne a zartar da hukunci a kansa in ana son zaman lafiya. Amma in ana bakatar da mutane, a kafa kwamiti, a yi ta rubuce-rubuce, da ƙarshe a jefa takardu a kwandon shara, a saki mutane, gobe ba su tashi su kashe wani, gobe ma haka, to ba za a zauna lafiya ba. Wannan shine hukunci na gaskiya kuma na zaman lafiya. Bismillah.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. Laraba sun ce ba su taɓa jin larabci mai balaga kamar na Alƙur'ani ba. Suna da wani larabcinsu wanda yake gajere, mai balaga, mai cika biyan buƙata, da aka auna shi da larabcin Alƙur'ani sai wancan ɗin ya fi shi da haruffa guda huɗu. Suna da alƙatlu amfalil ƙatli. Duk ƙasar da take so kar a yi mata kisan kai, to in an yi kisan kai ta yi kisan kai. Alƙatlu amfalil ƙatli. Duk ƙasar da take so kar a riƙa yin kisan kai a ƙasar, to duk wanda ya kisan kai a kashe shi. Shine alƙatlu amfalil ƙatli. Kisan kai shi ya fi kore kisan kai. Wannan ƙa'ida ce ta larabci. Sai Ƙur'ani ya kawo wata ƙa'ida, haruffan ba su kai haka ba. Al-qatlu an fa lil katli, sai zama haruffa 14. Amma namu a cikin Alƙur'ani, walakum fil qisasi hayatun, ma'ana alqisasu hayatun, alqisasu hayatun baki 10 ne kawai. Ai rama kisa shine rayuwa, ai rama kisa shine rayuwa, rama kisa shine rayuwa. Nan an koyar da cewa in ana so a zauna lafiya a rama kisa, in ana so a rayu. Shi yasa kake ganin yanzu Saudiya ba a yawan kisan kai. Kowa ya san in ya kashe wani kashe za a yi a gaban mutane, kuma in dai ba ɗan sarki ba ne. Saboda haka ne ba a yawan kisan kai a ƙasar. Saboda haka in ana son zaman lafiya ko ina, lalle a yi kamar yadda hukuncin zamanin Nasara a ƙasar nan, kowa ya yi kisan kai za a kashe shi. Kowa ya rayu a ƙasar nan ya san haka ake zamanin Nasara shekara 60. Warakun fil qisasi hayatun. Allah ce in kuna son rayuwa ta zauna ta tabbata dindindin, to kowa ya kashe wani a kashe shi. Ya ulal babi, muna magana da masu hankali ne, ya ku masu hankali ku bi umurninmu. Ya ku masu hankali ku bi umurninmu la'allakum tattaquna. In kun yi haka to za ku tserewa kashe-kashe a cikin ku, za ku kiyaye kanku kashe-kashen juna.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
كتب عليكم وإذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. كتب عليكم, wannan aya da za mu karanta ana karantawa ne saboda a samu lada, amma hukuncinta an riga an soke hukuncin wannan ayar. Kutiba alaikum, an riga an faralta muku a lokacin saukar da, ba saukar da hukuncin gado ba. Kutiba alaikum za hadar adakum maut in tara khaira alwasiyatu lil walidaini. Lokacin da in mutum ya zo mutuwa sai ya ce in na mutu a baiwa baba kaza, in na mutu a baiwa iya kaza, in na mutu a baiwa wani kaza, in na mutu a baiwa wani kaza. A lokacin da ba a saukar da ayoyin gado ba. Da aka saukar da ayoyin gado tsakanin waɗanda suka aihu da waɗanda aka haifa, shine yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unsayni. Aka kawo gadon dangi su gaji, lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kasur. To wannan hukunci sai ya tashi. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙarfafa wurin da cewa la wasiyata liwarisin. Kamar yadda muka karanta, akan samu hadisi ya zo ya yi tafsisin aya, kamar wannan aya da muka karanto muka wuce ɗazu cewa alhurru bil hurri wal abdu bil abdi anna nafsa bin nafsi. Hadisi ya zo ya ware cewa ba za a kashe uba in ya kashe ɗansa ba sai dai in yankawa yi. Kaga a nan hadisi aka samo wannan, ya zo ya keɓance wannan nassi. Sannan kuma cewa kafiri in ba kaɗin amanan ƙasa ba ne don musulmi ya kashe sai dai ya biya su diya, amma ba za a kashe shi ba. Wato la yuqtalu muslimun bi kafirin, wannan ma hadisi ne ya samu tafsirin wannan, sai dai in kaɗin zimmiyi ne saboda zaman lafiya. To wannan kuma la wasiyata liwarisin, duk mutumin da yake da rabon ga rabo a cikin wanda zai gada, to mutum ba zai masa wasiya ba sai dai in abun daga cikin sulusi, shi kuma sai an tambayi magada. Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut, idan ga wani hukuncin nan wanda aka wajabta muku idan alamar mutuwa ta halarci wani daga cikin ku, alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'rufi, yayi wasiyan abin da za a ba babansa in ya mutu, yayi wasiya abin da za a ba uwarsa in ya mutu, da dangin da yake so ya musu wasiya. Haqqan in taraka khairan, in ya mutu ya bar dukiya. Anan Allah ya ambaci dukiya cewa khairan alheri ne. Ashe dukiya da sarauta ba sharurruka ba ne, alherai ne, tunda Annabi Suleiman ya cewa rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Allah ka mini gafara ka bani wani irin mulkin da har abada ba za a samu mulki irin wannan ba. Annabi Suleiman ya roƙi mulki, ashe mulki wani alheri ne tunda ana roƙonsa. Annaba ba sa roƙon sharri. Kuma Annabi Musa ya ce, Annabi Isa ya ce, warzuqna wa anta khairur raziqin. Da ni da mutane muna roƙonka ka arzukta mu, kai ne mai arzuktawa. Anan kuma Allah ya ambaci dukiya da sunan alheri. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni'mal malu salihu fi yadir rajuli salih, wato madalla da dukiyar kirki a hannun mutumin kirki. Haka kuma shi mulkin yana cewa المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف وفي كليهما خير. Mumini mai ƙarfi ya fi mumini mai rauni, ko da yake dukkansu akwai alheri game da su. Kaga mumini mai rauni shi bai da iko ya tsare ƙasa ya hana kashe-kashen kai, bai da iko, bai da wannan ƙarfin. Amma mumini mai ƙarfi in ya mallaki ƙasa ya yi adalci, to irin wannan kashe-kashe duk zai hana saboda ƙarfin da yake da shi. To, in tara khairan alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina, wa iyayensa wasiya da danginsa makusata. Ko da yake na riga na karanta cewa wannan ayar dai ana karanta ta ne saboda a samu lada, amma hukuncinta ya tashi. Haqqan alal muttaqin, wannan wajibi ne akan masu tsoron Allah. To har yanzu in abun bai wuce sulusi ba za a yi wasiya din. Mun baddalahu.
ومن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم.
Man baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ismuhu ala alladhina yubaddilunahu inna Allaha sami'un alim. Wa man baddala al-isa'a, duk wanda, domin an ce wasiyatu, an ce wasiyatu nan ko an ce baddalahu, to saboda haka shi damirin sai dai ya koma kan isa'a kenan. Kamar baddal isa'a, ba za ce mun baddala wasiyata ba. Kamar baddal isa'a, wannan wasici da aka yi kowa ya canja shi, fa inna ma ismuhu allazina yubaddilunahu. Dama ba mai canja wasiya sai wanda yake mai zuciya da zunubi, wanda yake cikin
son zuciya nasa ko ko wani aiki na zunubi nasa. Fa Allah bainahum fala isma alayhi inna Allah kana Allah ghafurur rahim. Mai yawan gafara ne, ya yi gafara wa waɗanda suka canza wannan wasiyar, ya ji tausayin shi wannan mutumin da ya taimake shi ya samu masa masu masa wasiya, masu masa tausayi, masu masa nasiha.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. يا أيها الذين آمنوا، ya ku mu'minai, كتب عليكم الصيام, ga sabon labari daga yau Allah ya wajabta muku azumtan, ya wajabta muku azumi. To da aka faɗi haka, sai mutane suka kamar za su ji tsoro, shin azumin ma kullum za a dinga yin sa ba fashi kamar sallah? Ko ko kullum mako kamar juma'a? Ko ko yaya aka ce? A kar ku ji tsoro, ayyaman ma'dudati, ɗan kwanaki ne ɗan kaɗan, wata ɗaya ne kawai. Ayyaman ma'dudat. Kutiba alaikum siyamu, Allah ya riga ya wajabta azumi daga yau gare ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka saukar masa da wannan musulunci aka aike shi, ya zauna shekara 13 a Makka. Bayan yana da shekara 40 aka aike shi, ya karɓi kusan kashi biyu daga cikin kashi uku na Alƙur'ani a Makka ya isar da shi. Allah da ikonsa da yake yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam darajojin su taka da ƙasar su ne, kada a ce wani abu ya ba shi girma, sai Allah ya ɗauke shi daga Makka ya kai shi wani garin da ba shi da suna. Don kada a ce darajojin da ya samu don an aike shi ne a Makka, ya girma a Makka, garin Allah, garin ɗakin Allah, garin Safa da Marwa, garin Zamzam, sai da aka yi daraja, sai Allah ya ɗauke shi bayan shekara 13 ya kai shi wani garin da ma ba da suna. Sunan garin Yasriba, wai gari mai yawan zazzaɓi. Sai da annabi ya koma ne aka ce, ya ce a daina gaya wa garin Yasriba, a riƙa ce masa Ɗaiba, garin lafiya, gari mai daɗi, garin lafiya. Shi ne aka zama shi ne Madina, babban birnin duniya gaba ɗaya kenan yau. In ka ce Madina an shiru, to babban birnin duniya gaba ɗaya. Babban birnin duniya gaba ɗaya kenan. Sai manzo Allah ya koma garin, a sai kenan Makka ta samu daraja da ta samu ɗin nan don za a yi manzon Allah a garin ne, ba wai an haifi manzon Allah a garin ne ya samu daraja don garin ba, a'a, don za a haife shi a garin ne shi garin ma ya samu daraja. Ba shi ya koma wani garin da ba a san shi ba, amma daga komawa sa garin aka ce yau shi ne babban birnin duniya. To sai ya koma Madina bayan shekara 13, yana da shekara 40, ga shekara 13, shekara 53 kenan. Saboda haka sai shekaru suna duban ramzin Ahmadu, Ahmadu shi ne 53, A, A ɗaya, Ha takwas tara kenan, ma 40, 49 kenan, B huɗu, 49 ga huɗu shi ne 53, Ahmadu. To daga nan ya ƙaura ƙarshen watan Jun ya isa Madina, farkon watan Julai, 12 ga watan Rabiul Awwal, farkon watan Rabiul Awwal ya koma na wannan shekara, ya isa 12 ga watan Rabiul Awwal. To da aka shekara ɗaya ya gina masallaci a wannan shekara ta farko, aka halatta masa jihadi a wannan shekara ta farko, in yi muqatil min jinin ala nasrin maqdir. A shekara ta biyu, a cikin watan Sha'abana, a watan jiya, aka saukar mana da ayar cewa daga yau an faranta wa al'ummarsa azumtan wannan wata na Ramadana duk da shi a ciki. Kutiba alaikum siyamu, an wajabta muku azumi, kama kutiba ala allazina min qablikum, ba ku ne farkon waɗanda aka wajabta muku azumi a cikin addini ba.
Annabawan da dukansu akwai sallah a cikin addininsu, akwai zakka cikin addininsu, akwai azumi a cikin addininsu. Domin muna jin Maryam tana cewa lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Muna jin tana maganin azumi, muna jin wa atu maganar da Annabi Isa ya fara yi ran da aka aike shi. Da ta dawo da shi suna ce a ko kin yi abin kunya, kin yi abin kunya, kina ƴar babban mutum, ɗan limamin ki samu ɗa babu miji, wannan abin kunya har yaushe. Kina kika samu wannan ɗa? Sai take sai kin na bakin da ni ba na magana ina azumi, amma ki tambaye shi. Sai aka tambayi Annabi Isa a ran da aka aike shi abin da ya fara ce inni Abdullahi, bai ce inni ibnullahi ba. Inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati hayyan barran biwalidati. Saboda haka kowane addini akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka a cikin sa. To sai dai kowanne da irin yadda ake ba su yanayin sallar da yanayin zakkar da yanayin azumi. Kuma an ba azumin nan na wata guda ne, watan Ramadan. Shi ne kama ku ci alal min qablikum, yadda aka wajabta mutan da a cikin addinan su, kuma yau an wajabta musu azumin watan Ramadana. La'allakum tattaquna, wa ta bi tsoron Allah. Ayyaman ma'dudat.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، ومن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، ومن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Wato ɗan kwanakin da za ku yi azumin ɗan kaɗan ne, ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan, duk da haka ma dai ba kamar sallah ba ne, ko kana da lafiya za ka yi sallah ko ba ka da lafiya za ka yi sallah, dole ka. Kana tsaye za ka yi sallah, in ka sa tsayuwa a zaune ma za ka yi sallah, in ka kasa zama a kwance ma dole ka za ka yi sallah, in ka kasa motsawa matukan kana da hankali za a gwada maka da za ka yi sallah. To azumin ka kar ka ji tsoro, ba haka ba ne. Kamar kana minkum maridan, wanda ya zama ba ya da lafiya lokacin da azumi ya wajaba a kansa, to ya ƙirga kwanakin da ya sha, in ya sha sai ya biya. Kamar kana minkum maridan aw ala safarin, ko kuma azumin ya same shi a kan tafiya, tafiya wadda take ba ta kasa mil 58 ba a mazhabar Malikiya, wato yana da dama ya sha, amma wasaumu ahabbu ila ulama'i. Malamai sun ce kasaru kan duk wanda ya tafiya an fi son ya kasaru na sallah, amma shan ruwa a cikin azumi malamai sun fi son mutum in dai ba wahal da shi azumi zai yi ba, to riƙa yin tafiya yana azumi shi ya fi. Amma ahlul zahiri suka ce in dai ka yi azumi a wurin tafiya to ba ka da azumi, kamar dai mai hala in kai azumi. Suka ce ba ka da azumi don Allah bai ce ka azumi ba. Ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Tunda Allah ya ce in ba ka da lafiya in ka yi tafiya to ka lissafa kwanaki ka biya. To in dai kai azumi a wurin tafiya in ji ahlul zahiri to wannan azumin babu shi. To amma mu in kana da dama kai azumi, kai azumi shi aka fi so. In ko azumi zai wahal da kai ka sha, in ka dawo gida kana lafiya sai ka sake biyan lissafin da ka sha. Haka yake a wurin mu. Wasu habbu ilal ulama'i. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun, in ya sha fa iddatun min ayyamin ukhra. Fa aftara. Nan an ce ba istiqlali ba ne, idmari ne. Saboda idmarin nan da su alul zahiri ba su yarda da shi ba, sun ce dole shi larabci ba, larabcin Qur'ani ba a kawo masa ciki, ba ya buƙata. Wato istiqlal da idmar sukan zo a irin wannan. A wannan wuri da aka ce kaman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra.
Ba faɗi maganar ya sha ba, wato an shigar da ya sha ɗin a cikin kenan, kamar yadda yake cewa to za ta ɗaharna ta fi hinna min haizu amarkum, sai za ta ɗaharna ba ce ɗahurna wasu ɗaharna ba. Lokacin da ake cewa mace dan jinin na haila ya yanke, in ta wanka to shi kenan jinin in ya yanke sai wanka to ta halatta. To su ali jahili suka ce tun da yake Allah bai ambaci maganar wanka ba, yankewan jini kawai ya ambata, bai ce sai za ta hurna wasu ɗaharna ba, sai za ta ɗaharna ne yake. Domin mace ko tana haila in ta wanka ba ta tsarkaka ba, saboda haka in jinin ta ya yanke ake nufi. Qur'ani ba a kamar ciki in ji ahlul zahiri. Amma mu a wurin mu akwai idmar, akwai istiqlal, dan larabci ne. Qur'anin arabiyyan duk ƙa'idodin larabci za a shigar da su cikin alqur'ani, sai da abin da maganar Allah ba ta karɓa. To a faman kana minkum maridan, wanda ya zama ba shi lafiya, fa asdara ya sha, wato za a ciko din kenan, fa asdara saboda rashin lafiya sai ya sha, aw ala safarin fa asdara, ko yayi tafiya sai ya sha, fa iddatu sai lissafa min ayyamin ukhra, sai ki lissafa daga cikin wasu kwanakin da ba kwanakin Ramadana ba, su biya in fa sun sha, saboda idmarin da aka yi nan wanda ba istiqlali ba. Wa allazina yutiqunahu fidyatu ta'am masakin. To waɗanda suke iya yin azumin da kyarfa, wato yastati'u daban, a ɗaƙa daban, wato yastati'u mutum zai iya yin abin ɗau'an ba cikin wahala ba. To amma in an ce a ɗaƙa ya iya da kyar da kyar kenan da larabci, ya iya amma da kyar da kyar shine a ɗaƙa yuɗi'u. To wanda yake iya yin azumin da kyar yana wahal da shi, to ya sha, in ya sha sai ya biya mudu wanda azumin ke wahal da shi kenan. In ko tsufan mutum ya kai tsufa, to shi kenan sai a ɗauke masa azumin gaba ɗaya, ba zai iya azumi ba. In ko mutum yana da wani ciwo na ƙishirwa ko wani ciwo na yunwa, to ba zai iya yin awa 4 ba sai ya sha ruwa, ba zai iya yin awa 4 ba sai ya ci abinci, ko awa 3, to babu azumi a kansa, sai dai riƙa biyan mudu kullum da yamma ya biya mudu. Ma'anansa in an kasa mudun fidda kai ɗin nan kashi 4, to ya ba da kashi 1, in yana so kuma ya ƙara wanta ɗauwa khairan kenan, ya ba da mudu 2, wato rabin mudu fidda kai kullum da yamma abin da zai riƙa bayarwa kenan, wanda yake iya yi da kyar da kyar yana wahal da shi. In kuma baya iyawa gaba ɗaya saboda yunwa, rashin lafiya ta yunwa ko rashin lafiya ta ƙishirwa, ba zai iya ba, nan ma in yana da abin biya ya biya, in ba da shi shi kenan an ɗauke masa. Haka kuma in an masa operation ya zama cikinsa ba iya ɗaukan abinci mai yawa sai kaɗan kaɗan, ɗan kaɗan kaɗan ɗin da yake ci baya isansa, shi ma wannan hukuncin haka yake. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatu masakin. Suka ce haka nan ma mace wanda take da ciki in ta yi azumi, azumin zai wahal da jinjirinta, zai wahal da ita, to ita ma ta sha bayan sallah ta biya, bayan sallah in ta aihu ta yi wanka ta biya. Haka mai shayarwa ita ma in ɗanta baya samun nono in ta yi azumi, to ita ma ta sha. Amma yanzu in dai ba mijinta ne ba da kuɗin madaran gwangwan ba, ba za a ɗauke mata ba, don akwai madara a gwangwan, in dai sai dai ba ta in ɗan baya sha, in ɗan baya shan madaran gwangwan to wannan kam, ko kuma gidansu ba su da wannan, to wannan ita ma sai ta sha bayan azumi ta biya. Malamai akwai khilafa, tun da ke in muna karanta Qur'ani tafsiri shi ba a yin sa don mazhabar Malikiya ko don Hanafiya ko don Hanbaliya ko don Shafi'iyya ko don Zahiriya ko don Shi'a ko don a'a, ana yin sa ne gaba ɗaya ne duk sai a faɗi maganganun malamai. Wasu malamai sun ce wannan da su da tsoho duka in sun sha za su biya mudu, waɗansu suka ce a'a ba za su biya ba, waɗansu suka ce a'a mai kamata ba za su biya, mai kamata ba ba za su biya ba. Wa lallazina yutiquna fi dadda masakin man tatawwa khairan, wanda ya ƙari akan mudu fa huwa khairul lahu, shi yafi masa. Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Amma in mutum ya ga dai ba shi da lafiya amma yana iya yin azumi, kuma yana kan tafiya amma yana iya yin azumi, to yayi azumin shi ya fi masa in ya sani.
Saboda haka mara lafiya in azumi ba zai wahal da shi ba yayi azumi, mai tafiya in azumi ba zai wahal da shi ba yayi azumi. Balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi a wurin tafiya, ya sha ruwa a wurin tafiya, don a cikin faɗin makkata a cikin azumi aka yi aka fita. Ya yi tafiya yana azumi, yana azumi, yana azumi, rannan sai aka ga ya ɗaga ruwan sha da rana ya nuna mutane, kun ga jama'a, ba Allah ya ce in mutum yana kan tafiya yana iya sha ba? Eh, to na sha. Shikenan da ya sha din sai waɗansu kai ta azumi bai hana su ba, waɗansu kai ta sha bai hana su ba. Saboda haka ya zuwa ya sun ce a sama habbi lil ulama. Arif zahiri ko sun ce sai annabi ya ce musu to kun ga na sha, to ku dan me za ku yi azumi? Ba shi ne aikin su na ƙarshe ba. To kowa dai da hujjojinsa. Mu dai Malikawa mai azumi a wurin tafiya shi yafi, mai ƙasar na sallah kuma a wurin tafiya shi yafi. Wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Bismillah.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، ومن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون. كتب عليكم شهر رمضان, shi na'ibul fa'il na kutuba shine ya fito a nan, ba wai badali akan ayyamin ma'dudatin ba ne, da badali ne akan ayyamin ma'dudatin sai shahar ramadana, sun shahar ramadana kenan. Kutiba alaikum, wanda azumin da aka wajabta muku din ba kullum kullum ba ne, ayyamin ma'dudatin yan kwanakin da aka ce yan kaɗan ɗin nan su ne shahar ramadana allazi unzila fihi alqur'anu, watan Ramadanan nan da kuka sani, watan nan mai daraja wanda aka saukar muku da alƙur'anin da ya shiryar da ku zuwa ga fadan Allah. Idan an naɗa mutum wani mulki, wanda aka zo ba shi sanda, in ya tashi zai yi jawabi, zai ce wannan rana ce ranar tarihi a gare ni wanda ba zan iya mawa da ita ba har abada. To ashe mu watan Ramadana wata ne gare mu na tarihi wanda ba za mu iya manta da shi ba har abada. Shi ne ya kawo mana shiriya, ya buɗe mana hanya daga ƙofar gidanmu har gidan Allah, daga ƙofar gidanmu har gaban Allah saboda samu alƙur'ani. Ai wanda ya maka hanya gidan gwamna ma ba a tsare ka, ba a tambaya ka, za ka zo ka shiga kawai gaba gaɗi. Wanda ya maka hanyar za ka samu fas na shiga gidan shugaban ƙasar kuma ba a tsare ka har gabansa, ba wani wanda zai tare ka. Ai yayi maka wani abin da ba za ka manta ba. Balle abin da ya mana hanyar zuwa fadan Allah, fazkuruni azkurkum waskuruni wala takfuruni. Kullum muke so mu je wajen Allah, Qur'ani ya buɗe mana hanya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Kullum muna zuwa wajen Allah ko da yaushe. Kai, wannan wata ba za mu mance da alherinsa ba. To in ba ku mance da alherinsa ba, ku riƙa yin ibada na godiyan Allah a cikinsa. Ibadar da za ku yi shine ku yi azumi da rana, ku yi salloli da daddare, shine godiyar da nake so ku yi, in ji Allah. Domin shi Alƙur'ani ya zo mana hannun bayin Allah guda biyu, masu hali ɗaya, masu ɗabi'a daban-daban. Halin mala'iku da halin annabi duk ɗaya ne. Dukkan su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Dukkan su yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Wato suna bin umarnin Allah, ba sa saba wa Allah dukkan su. Ko kullum ba sa mancewa da Allah, kullum cikin tasbihi da zikirin Allah suke su annaba da mala'iku. To amma bambancin tsakanin su, su mala'iku ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sa aure, ba sa siye, ba sa sayarwa, ba sa komai, sai tasbihi sabbihuna al-laila wan nahara su. Kamar yadda numfashi yake a wurinmu, babu halin da zai raba mu da numfashi sai mutuwa. To haka ibada take wajen mala'iku. To saboda haka mala'ika ne ya karɓo wannan alqur'ani daga Allah, Shine Jibrilu ya saukar da shi, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, mun saukar da shi wannan alqur'ani a cikin wani dare mai daraja. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr, wani irin dare ne wannan mai wannan irin daraja? Lailatul Qadr khairun min alf shahr, wani babban dare ne na alqadari mai daraja wanda ya fi wata dubu wanda ba irin wannan daren a cikin sa. Tanazzal malaikatu ruhu ba. Sai aka zo aka fassara mana wannan daren cewa inna anzalna fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin, a cikin wani dare ne mai yawan albarka muka saukar da wannan alqur'ani. To sannan sai aka zo aka ce ai wannan daren a cikin wani wata yake, wani wata mai girman gaske shine sha Ramadana, sha Ramadana da zai zo fil Qur'ani. A cikin wannan watan ne yana da kwana 24 aka saukar da alqur'ani, amma ba zuwa duniya ba, zuwa sama ta duniya. Aka saukar da shi gabaki ɗaya, aka ajiye shi a Baitul Izzati a sama ta farko. Domin annabi yana da shekara 40 aka saukar masa da annabci, aka fara aiko shi. Kuma ba a cikin Ramadan aka aike shi ba, a cikin watan Rabiul Awwal aka aike shi. Saboda haka a sai lokacin da yake har wannan ya fita gida ya ɗauki guzuri ya je kogon dutse ya ta ibada, ya ta ibada, ya ta ibada a cikin waɗannan watanni, wato Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji, Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal zuwa aike shi, waɗannan watanni inda yake yawan ibadan nan, a wannan watan ne, watan Ramadan, aka saukar da wannan Alqur'ani aka ajiye shi a Baitul Izzati 24 ga watan Ramadana. Saboda haka ne Qur'ani zai gaya mana yawmal furqan yawmal taqal jam'an, ranan Badar kamar ranan da aka saukar da Alqur'ani ne, ranar 24 ga watan Ramadana aka saukar da shi, amma ba a so mu aiko shi ba sai bayan watanni. Bayan watanni aka so mu saukar da shi, aka karkasa shi shekara 23 za a dinga saukar da shi. Idan wani dalili ya faru, dama dalilin yana rubuce a cikin sanin Allah, a cikin ikon Allah, ayoyin suna shi a kawo su. In kissa ta taso a kawo ta, in wani abu ya faru a kawo. Wani wuri yana Makka, wani wuri yana Madina, wani wuri da daddare, wani wuri da rana, wani wuri wurin tafiya, wani wuri wurin zaman gida. Haka dai za a saukar da shi shekara 23, amma saukar da shi gaba ɗaya a cikin wannan watan da aka saukar da shi, aka ajiye shi kamar yadda ake yin estimate a ajiye, a riga yin amfani da kuɗin lokaci lokaci har shekara guda ta cika. To cikin wannan watan aka saukar da shi a Baitul Izzati, ana saukar da shi har zuwa shekara 23, bayan shekara 40 su haɗu zuwa shekara 63. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya koma Madina shekara 10, aka haɗa da 13 da 40, sai shekarunsa su zama 63, wato nabi'u kenan, nabi'u na 50 biyu 52 kenan, ga ya goma, 52 ga 10 ya zama 50, ya zama 62, ga u alhamza guda ɗaya ya zama 63 kenan, bakwai sau tara. To daga nan manzo Allah ya isar da dukkan aikansa, duk Qur'anin kuma ƙarshen farkonsa iqra bismi rabbika shine Bismillahir rahmanir rahim, ƙarshen sa sauran kwana 6 ya bar duniya aka saukar da wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffi kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ƙarshen sura kuma idza ja'a nasrullahi. To cikin wannan watan da aka saukar da shi gabaki ɗayansa aka ajiye shi, kuma ana ɗaukan in buƙata ta taso a kawo gwargwadon buƙata, in buƙata ta taso a kawo gwargwadon buƙata. Shahar Ramadan da yake fil Qur'an, wanda aka saukar da Alqur'ani cikin sa ne, shi ne na wajabta muku azumin sa. Hudan linnasi, shi wannan Alqur'ani ya zo ne don shiryar da mutane gabaki ɗaya. Zamewansa shiriya ne ga mutane gabaki ɗaya. Don an ga wasu mutane sun kafirce masa, ba daga wajen Alƙur'anin bai, daga wajen mutanen ne. Idan rana ta fito ta kai tsakiya, makaho zai ganta ne? Ba yana cikin duhu ba? To sai a ce babu haske? Haske yana nan ta wajen wanda ba da ido ne, wanda ba hasken. Ga ruwa yana gudu, mutum ya ce shi yana jin tsoron ba zai sauke ɗiba ba. In kishirwa ta kashe shi, rashin ruwa ne, ba daga wajensa ba. Saboda haka Alqur'ani hudan linnasi ne, wanda ya ji tsoron Allah ya yi imani da shi kuma hudan lil muttaqina ne, wanda ya yi imani da shi matuƙar imani kuwa hudan wa rahmatan lil mu'minina ne. Wato muqami na uku kenan. Na ƙarshe kuma Hudan wa rahmatan lil muhsinina, maqamul ihsani kenan. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Littafi ne mai yin bayanin shari'o'i da aƙidodi da hukunce-hukunce, wa bayyinatin min al-huda na shari'a wal furqan, da bambanta tsakanin ƙarya da gaskiya, da bambanta tsakanin halal da haram, da bambanta tsakanin duhu da haske. Ga shi nan dai in kana bin sa kam insha Allah za ka fita cikin duhu ka komo cikin haske. Hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Duk wanda watan ya tabbata gare shi, yayi shaida wata ya tabbata gare shi, falyasum, dole ya azumce shi. Wannan fassara kenan. Faman shahida minkum ash-shahra, wanda kuma yana gari bai yi tafiya ba watan ya kama, to falyasum, lalle azumce shi. Anan Alqur'ani ya yi amfani da faman shahida minkum ash-shahra falyasum, bai ce faman ra'a ba. Da ya ce faman ra'a ne, makafi ba za su yi azumi don su ba sa gani. Amma tabbatarwa kowa ya ji labarin wata ya tabbata, falyasumhu, sai ya azumce shi. Wannan tabbatan wata yana tabbata ne ta hanyoyin da annabi ya bayar sallallahu alaihi wasallama. Hanyoyin da ya bayar yana cewa idan kun ga wata ku yi azumi, in kun ga wata ku sha ruwa, in wata ya ɓuya ku lissafa wa Sha'abana kwana 30, in watan Shawwal ya ɓuya ku lissafa wa Ramadan kwana 30, in wata ya ɓuya fa sharaɗi ya bayar. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. A hadisi kuma ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fastakmilu iddata 30. In kun ga wata ku azumi, in kun ga wata ku sha ruwa, in wata ya ɓuya ku lissafa wa watan baya kwana 30. To ashe kenan ganin nan annabi ya tabbatar da ganin mutum ɗaya, ya tabbatar da ganin mutum biyu, balle fa ganin jama'a. Kuma wani mutum ya taɓa samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, na ga wata, daga ƙauye ya fito. Yace kai musulmi ne? Atashhadu an la ilaha illallah? Yace na'am. Atashhadu anna muhammadar rasulullah? Yace na'am. Sai ya kira guda da ce a ba da sanarwa an ga wata, a tashi da azumi. Saboda haka tunda annabi ya tabbatar da ganin wata, ko mutumin ƙauye ne yake ya ga wata an yarda, balle fa mutum biyu, balle fa mutum biyar. Mutum biyar kan, mutum biyu ana lura da adalcinsu, mutum biyu ana lura da adalcinsu. In sun kai biyar kuma sun zama jama'a mustafiza. Saboda haka in wata ya tabbata, jama'a musulmi sun ga wata, to ba ka da iko ka ce baka yarda da maganar rediyo ba. Shi musulmi kullum adali ne, sai wani abu ya faru wanda ya soke adalcinsa. Don mutumin abin da annabi ya tambaye shi, kai musulmi ne? Yake shi musulmi ne. To ashe musulmi kullum adali ne, sai dai in wani abu ya soke adalcinsa sannan a ƙi karɓan adalcinsa. Idan an samu ganin wata, a mazhabar Malikiya sun ce tun daga Khurasana har zuwa Andalus ganin jama'an wuri guda ya isa mu wannan wuri, wato tun daga yammacin Iran har wajen Sifil Sahara, in an ga wata tsakanin nan za a yi azumi. To in an dubi hadisin Kuraibu, wanda da yake wuri ya ƙure, gobe za mu zo da hadisan mu karanta su, za a ji yadda annabi ya ce, yadda ya ba da umarni cewa ni don na ji labarin wata a rediyo ba zan yi azumi ba, wannan ba hujja ba ne. Za ku ji, ko kuma na ga yau wata, an ce an ga wata yau da safe, ya za a ce an gan shi yau da yamma? Duk da wannan ba hujja ba ne. Don wata da rana in sun haɗa hanya duk tsakiyar duniya suke bi, to rana za ta ɓoye wata kwana 2 in zai cika, in ba zai cika ba ta ɓoye shi kwana 1. Amma in sun raba hanya, wata yana kudancin duniya, rana na arewacin duniya ko tana tsakiya, sun raba hanya kenan, za a iya ganin wata da safe a gan shi da yamma, kamar yadda karanta hadisai gobe da ƙarin bayani.
Allah mai gafara. Allah ka je kan Allah ya iyayen da iyayen iyayen da malaman da malaman malaman Allah saka shi nan da ayyukan Allah ya iyayen da iyayen iyayen da malaman da malaman malaman Allah saka shi nan da ayyukan Allah ya iyayen da iyayen iyayen da malaman da malaman malaman Allah saka shi nan da ayyukan Allah ya iyayen da iyayen iyayen da malaman da malaman malaman Allah saka shi.